Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Obasanjo, Kwankwaso, Tambuwal sun halarci bikin naɗin Abubakar Mahmud a matsayin garkuwar Kano a fadar Sarkin Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo da gwamnan jihar Kano da kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal sun halarci bikin naɗin Abubakar Balarabe Mahmud da sarautar garkuwan Kano a matsayin babban bako ta musamman. An gudanar da bikin ne cikin armashi a fadar sarkin Kano, inda Muhammad Sanusi na biyu ya naɗa Abubakar Mahmud da wannan babbar sarauta ta gargajiya. Bikin ya samu halartar fitattun mutane da manyan baki daga sassa daban-daban wadda suka taru domin shaida wannan gagarumin bikin. Wani hannu kuma, gwamnatin jihar Kebbi ta bayyana damuwa kan bullar wata sabuwar ƙungiyar ta'adda mai suna Sai Malam, tana mai gargaɗin cewa ƙungiyar na zama barazana ga tsaro sassan jihar. Mai ba gwamna shawara kan harkokin tsaro da harkokin cikin gida, Kanal Hassan Riba mai ritaya, ne ya bayyana haka a ranar Laraba yayin wani taro masu ruwa da tsaki da Inspector General na 'yan sandan Najeriya. Riba ya ce gwamnatin jihar na sa ido sosai kan motsin ƙungiyar tare da ɗaukar matakai da suka dace domin hana ta yaɗuwa da kuma tabbatar da tsaro rayuka da dukiyoyin al'umma. Ya kuma buƙaci jami'an tsaro da shugabannin al'umma da su kara haɗa kai wajen tattara bayanan sirri da kuma kai rahoton duk wani abin da ake zargi domin daƙile barazana tun kafin ta kara ƙarfi. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da aiki tare da hukumomin tsaro domin kare jama'a da tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.